'Yan uwa, ba mu gushe ba dai muna magana akan hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da ihrami, al-ihramu min al-miqat, yin harama da aikin hajji daga miƙati. Da zaran mutum ya yi harama da aikin hajji, malamai suka ce haramun ne ya yi aski, halqu sha'ar. A nan suka ce wannan a sha'ar gashi ya haɗe kowane irin gashi na jikinsa, gashin kansa, gashin fuskarsa ga namiji ko ga macen ma wadda gashi yake tsiro mata, gashin hammata, gashin mara, ko wani gashi wanda yake a tsintsiyar hannu ko ƙaurinsa ko wani sassa na jikinsa. In dai gashi a jikin mutum yake, to haramun ne ya cire shi da zaɓinsa. Domin ayar da muka karanta a wancan zaman da Allah jalla wa'ala ya ce kada ku aske kawo kanku har sai hadiya ta kai inda za a yanka ta. Malamai suka ce don haka ba za a wannan ba. Sai dai malamai suka ce to shikenan, shin a tsige? Aka ce a'a, ai gashin ne dai ba a so ya fita, don haka ko askewa akai ko tsigewa akai ko foda aka sa ko wani abu aka sa wanda zai cire shi, ya fada daidai yake da hukuncin askewa. Kuma ya tabbata a hadisin Abdullahi dan Ma'aqil dan Yasar da yake cewa da na tsaya wurin Ka'ab dan Ujra a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na tambaye shi dangane da ayan nan da take magana akan fidiya. Fidiya shine mutum ya aikata wani abu wanda aka hana shi yi, ya aikata wani abu cikin mahdhuratul ihram bisa lalura, to a nan shi kenan aikin hajjinsa bai taɓu ba, amma ya wajaba ya zub da jini. Kaga kenan bayan hadiya mun samu kuma alfidiya. To za mu ga akan fidiya ɗin ai Allah yana cewa fa fidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Lallai mutum ya ba da fansa na azumi ko na sadaka ko kuma na zub da jini. Shine Ka'ab dan Ujra, Allah ya yarda da shi, ya ce wannan ayar a kaina ta sauka, amma hukuncinta duk ya shafi kowa da kowa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ba da labari ya ce an ɗauko shi an kai shi gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun yi harama da aikin hajji, amma shi sai Allah ya jarrabe shi da lalura ta kwarkwata. Ya ce har kwarkwata tana zubowa a fuskarsa. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yadda a gare shi. Annabi sallam yana da tausayi, yana da rangwame da ƙoƙarin samawa wanda suka shiga cikin wani yanayi mafita. Sai ya ce ma kuntu ural jahda qad balagha bika ma ara. Ya ce ai ban yi tsammanin wahalar da kake ciki ta kai wannan yanayin da nake gani ba. To shine a nan gurin yake cewa a tajidu shatan, kana da tinkiya ko akuya da zaka iya yankawa? Sai ya ce a'a. Aka ambata masa duk abin da zai na fidiya. To shine a nan Ka'ab dan Ujra yake cewa nazalat fiyya khassa wa hiya lakum amma. A kaina ta sauka ayar, amma kuma za ta yi aiki a kanku. Wannan fidiyar kamar yadda ya zo a cikin wato ayar, ko dai mutum ya yi azumin kwana 3, siyamu thalathati ayyam, ko kuma mutum ya ciyar da sittata masakin, mabukata miskinai guda 6, kowanne za a ciyar da shi nisfu sa'in, muddun nabi guda 2. Ai arba'atu amdad shine yake rabin, shine yake sa'i ɗaya ko? To nisfu sa'in kaga zai zama muddun nabi guda 2 kenan. Kowanne miskini daga cikinsu haka za a bashi. Al-Imamun Nawawi ya ce wanda lalura ta sa dole sai ya aske gashin kansa ko wani gashi na cikin jikinsa saboda wani rashin lafiya, to babu laifi ya iya yi, amma sai ya yi fidiya, saboda faɗin Allah da ya ce faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. To kaga ayat cewa ta yi fa fidyatun min siyam, bata ambaci adadin kwanakin ba, amma sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Sayyidina Ka'ab ya ce na kwana 3 ne. Sannan kuma bata ambaci yadda za a yi ciyarwar ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce su 6 ne, kuma kowanne za a bashi thalathatu asu'in. Wanda wannan ɗaya ne daga cikin ɓangarori da suke gwada maka masu rajin cewa ƙur'ani zalla to aikin baban giwa suke. Abin da suke yi maganganunsu holoko ne, hadarin kaka. Ba yadda za ka iya gane wato sinadarin da ke cikin ayoyin da fashin baƙin da umarnin ba tare da ka ɗau fashin baƙin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam.
Amma saboda iblisanci, wai sai ka ga mutum yana ƙoƙarin ya lazumta maka bayanansa, shi da ya zo bayan an sauke Alƙur'ani da shekara 1400 da kaza da sauransu, wai yana so ya lazumta maka kai riko da bayanansa, amma kuma yana so ya raba ka da riko da bayanan wanda aka saukarwa da Alƙur'ani. Ai ba wanda zai saurari irin waɗannan sai soko wanda ya cire hankalinsa ya ajiye shi a gefe guda. In dai har ban ɗauki bayanan wanda aka sauko da Alƙur'ani ba, to da wani dalili kai zan ɗauki bayananka? Ai kai ma bayanan da kake yi ba Alƙur'anin ba ne. Da tun da ka ce sai Alƙur'anin, sai ya zama da jan baƙin da fassara duka ayoyin Alƙur'anin za ka karanta. Amma in baka yi haka ba, to ai mu abanmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fasa mana baki, ya gaya mana me Allah ya turo shi da shi. Mu mun riga mun gamsu da wannan. Abu na gaba wanda yana da alaƙa da wannan, shi ma yana cikin mahzuratul ihram, shine ba a yanke farci. Mu kula da wannan, yan uwa mahajjata, mutum ba zai yanke farcensa ba. Ijma'i ne tsakanin malaman musulunci fuqaha, suka ce haramun ne mutum ya yanke farcensa sai dai idan akwai uzuri. Babun uzuri kuma shi wannan sananne ne, kamar yadda muka ji kissar Sayyidina Ka'ab. Domin yanke wannan kamar wani malamai sun yi ilhaƙinsa da suka ce sashi ne na kamar yanke gashi. Don haka amma kaga a nan abun garin ka ɗauki abu farcen da kansa ya karye, wannan babu wani abu. Daidai yake da sanadiyar ko susar kai ko wani abu gashin ka ya zube, ko sanadiyar taja kan gashin ya zube, wannan baya cikin abin da za a wannan ɗinka. Abu na gaba yana cikin mahzuratul ihram, mutum ba zai rufe kansa ba, imma ta hanyar sanya wani kyalle ya kulle shi yadda farare suke yi, ko mutum ya sa jinsin wata hula ko irin tamu ko fesin cap saboda rana ko wani abu, mutum ba zai saka wannan. Mutum ba zai rufe kansa ba. Kaga wannan bai shafi mata ba, mata za su rufe kansu ruf, tunda mun karanta a wancan hadisin in ba a mance ba, ai ba a rufe kai. To sai dai wannan rufe kai ɗin bai ƙunshi ka shiga cikin wuri mai inuwa ba, ko mutum ya sa lema, wannan baya cikin abin da aka hana. Daga cikin abin da haramun ne yayin da aka yi harama a yi, wanda malamai sai kiransa mahzuratul ihram, mace ba za ta rufe fuskar ta ba ta sanya niqabi, amma ragowar jikinta fa ko ina za ta rufe ruf. Kuma yan uwa mata, musamman mahajjata, mu kula da yin suturar da ta dace yayin da za mu tafi hajji da umra, domin mu sani wannan gurare ne da ake neman yardar Allah. Kada ki kuskuren da za ki je wannan fili amma kina bayyana wani sashi na jikinki, sai ya zamto a hajjinki ya zama hajijiya. Garin ki nemo yardar Allah kuma kin je kin faɗa. A yi kaya wadatattu wanda suka cika sharuɗan nan guda takwas na hijabi. Mun san sharaɗin hijabi a musulunci guda takwas ne. Da haka a yi ƙoƙari izamto sun zamto yalwatattu, ba shara-shara ba, yadda za su suturce jiki, ba ado ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne, zuwa ƙarshe. Lallai mu ƙoƙari mu kula da wannan. Ita mace, kamar yadda muka faɗa, malamai sun ce ihraminta yana fuskata da tafin hannunta. Al'imamun Nawawi ya ce malamai sun ta tattaunawa shin ta sa safa a hannunta. Al'imamu Shafi'i yana da fatawa guda biyu, amma zance mafi rinjaye ha a wurin Shafi'i haramci, saboda hadisin da muka karanta. An hana, an ce kar ta saka, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi dan Umar: wala tantaqib almar'atu almuhrimatu wala talbas alquffazai, hadisin Bukhari da Muslim. To kaga malamai sun kafa hujja da wannan akan cewa fuskar ta ba al'aura ba ce, sannan kuma tafin hannunta ma ba al'aura ba. Tunda idan fuska ɗin al'aura ce, me yasa za a ce ka a rufe? In tafin hannu al'aura ce, me yasa za a ce ka a rufe? Don haka a dunkule haramun ne ta rufe fuskarta. Haka ma Ibnu Qudama ya ce ya haramta ta rufe fuskarta yayin da ta yi harama, kamar yadda ya haramta namiji ya rufe ƙoƙon kansa. Ibnu Qudama ya ce babu ma saɓani a cikin wannan. ‘Yan uwa masu albarka, lokaci ya halinsa, nan za mu dasa aya, mu tara a shiri na gaba don mu ji ragowar bayanai na mahzuratul ihram wanda suka haramta wanda ya harama da aikin hajji ko umra ya aikata. Kafin lokacin ne muku sallama irin ta addinin musulunci, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.